Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine cikamakin darasi na anwa'ul bina. Kamar yadda muka yi alkawari, a darasi na uku na ƙarshe za mu kawo ƙa'ida da tamrin ko tamrinat. Bakin dai abin da ya sauwaka insha Allah. Ƙa'ida ta 29 da ta 30, ta ɗaya da ta biyu a darasin. Al-ahwalu lati tulazimu awakhirul kalimat. Halaye su ne ahwal, allati wadda tulazimu take lazimtar ƙarshen kalmomi a almabaniya arba'a. Ya ce halayen da take lazimtar ƙarshen kalmomi, ƙa'idan mu kenan, guda huɗu ne. Wahiyar sukun, ita ce sukun, ma'ana ɗauri, wal fataha yin wasali sama, wal dam da kuma yin damma rufa'a, wal kasri da kuma yin kasra wasali ƙasa. To wannan halaye huɗu su ne suke lazimtar ƙarshen kalmomi wanda suke mabaniyai, imma ta zama mai fatha ko sukun ko damma ko kasra. Wato samma sai a ambaci wannan anwa'ul bina, sai a cin mata nau'i ne na bina'i. Kenan ya danganta, wani gurin zai ma bina'i akan fatha kamar madi, wani gurin zai ma bina'i akan damma kamar su haithu, wani gurin zai ma bina'i akan sukuni kamar su kam, kenan zai ma bina'i akan sukuni, wani guri kuma zai bayani akan ƙasar, bina'i akan kasra kamar su ams, kamar yadda kaga ya gabata. Sai ya ce hudun nan su ake ce ma anwa'ul bina. Sai ƙa'ida ta biyu ta 30 a littafin kenan. Alkalimatu lati, kaga kalmomin da yulazimu yake lazimtar awakir sukun, ta yake lazimtar sukuni, ma'ana kowane lokaci sukuni ne, awil fatah ko kuma fataha wasali sama, awil damma ko rufa'a, awil kasra ko kuma yin wasali ƙasa, yuqalu ana cewa innaha mabaniya, ita mai yin gini ce, ala sukuni akan sukuni, aw fath ko kuma fataha, aw dam aw kasra. In ka zo sai ka ce mata kalma ce mabaniya ala abin da ka tarra ta, imma sukuni, imma damma, imma fataha. Sai mu je tamrin. Ayyana fil jumalil atiyati, ka ayyana ko ka faɗa ko ka gaya mana cikin jumlolin nan da za su zo alkalimat almabaniya, kalmomin da suke mabaniyai. Su yake yanzu a nan ya ga mun gane darasin nashi da ya kawo mana a littafin ko ba mu gane ba. Ne ce ka gaya mana wanda take gini akan sukuni, wal mabaniya alal fatah da wanda take yin gini akan wasali sama, wal mabaniya alal dhammi da mai yin bina'i kuma akan rufa'a, wal mabaniya alal kasri da mai yin gini akan wasali ƙasa. Jumlolin ɗaya zuwa uku zuwa huɗu. Ta farko ta ce la yastati'ul insanu an ya'isha munfaridan, mutum baya iya an ya'isha ya rayu munfaridan shi kaɗai. Jumla ta biyu abin da ta ce istarahal maridu, mara lafiya ya ɗan huta, ma'ana ya ɗan samu hutu, wa nama kuma ya yi bacci, nauman hadi'an, barci ko wanda yake nutsatse. In aka ce hade, abu ya zama tsaf a tsare, ma'ana nutsatsen barci, ya ɗan samu hutu hal ya samu barci a nutse, shine ma'anar jumla. Jumla ta uku shine ce idza yayin da zara insanun maridan, in mutum ya ziyarci mara lafiya. Idza yayin da, ma'ana a lokacin da, zarfi ne na zaman. Zara ya zuru, zara ya ziyarta, madi ne, ya zuru kuma yana ziyarta. To idza zara yayin da mutum ya ziyarci, shi insan ya ziyarci maridan wani mara lafiya, misali kai ka je ka ziyarci mara lafiya, wajaba ya ce yana wajaba kamar an yaj'ala ya sanya a ziyara alƙasira, an yaj'ala ziyara ya sanya ziyarar nan ta zama kasira, matakaiciya. Abin da yake nufi a nan, ya zama dole a kanka ko kuma ana da buƙata lokacin da mutum ya ziyarci mara lafiya to ya sanya ziyarar nan ta zama takaitacciya. In ya je ya gaida shi, ma'ana ya gaishe da shi, ya mishi addu'a, ya takaita, ya tashi ya fita, kada ya tsaya kuma ya wuni a nan ko ya ɗau dogon lokaci da yiwuwar ya iya takura mara lafiya. Jumla ta huɗu ita ce nahnu mu nuhibbu muna son alwatna ƙasa, ma'ana mu muna son ƙasarmu, shine nahnu nuhibbul watna, mu muna son ƙasa. Amma alwatna tunda ya zo da alif da lamun, to sanannen ƙasa ce da ma'arifa kenan, mu muna son ƙasarmu. Wa na'malu kuma muna yin aiki ala raf'i a bisa ɗaukaka sha'anil bilad, Sha'anin gari kenan. Muna son ƙasar mu, muna yin duk wani abu da zai kawo mana ci gaba. Tsawo, za mu wuce tamarin na gaba. Sai kai ƙoƙari ka ga ka gane abin da yake so ka gane a nan ko baka gane ba. Za ka iya ka yi tambaya in akwai ƙarin bayani ga number WhatsApp kenan. In ka aika, insha Allah za mu yi ƙoƙarin reply, za mu maido da amsa. Tamarin na biyu shine ba ka ɗora, ba ka ɗora kullu ismin, kowane suna, min al-asma'il mabaniya, daga sunan da yake mabani, ma'ana mai gini, kamar yadda ya gabata, al'atiya. Ma'ana zai kawo ma sunaye ne ka maida su fa'il fil awwal wa maf'ula bihi fil thani, na biyu kuma ka sanya shi maf'ul bihi wa masbuqan bi harfi jar fil thalis, na uku kuma ka sa shi an riga shi da harafin jarra. Kamar jujjuya ka ne zai a nan dan ya ka gane ta yanda in ka haɗa jumlar ka akwai abin da in an je an zo ma ka sa shi a farko ko a tsakiya, kamar yadda dai ya bada misalai a baya, ko a ƙarshe, ko harafin jarra ya riga shi, zai zama hali ɗaya. To abin da yake so kenan. Abu na farko da ya kawo ma shine man, sai allazi, sai hadha, sai ha'ula'i. Kenan jumlar da zaka ce akan man, sai ka ce tunda fa'il ya ce fil awwal, sai ka ce ja'a man nadaituhu. Kaga ja'a fi'il, me za a samu? Fa'il. Man kenan wanda na kira shi ya zo. To ya zo ɗin nan aiki ne, shine ja'a ɗin. Man ɗin sai ya zama i'rabul mahalli zaka yi, shine fa'il ɗin. Nadaituhu, na kira shi, nan ma fi'il da fa'il ne tunda ne da kira ne. Nadaituhu, a tu ɗin nan ma damir ne mutaharrik, shi ma na fa'il ɗin kiran da kai ma ha'u damir ya udu ala man kenan. To wannan shine jumlar da zaka haɗa a taƙaice. Sai wajen maf'ulu bihi mansub, sai ka ce wada'atu alladhi zarana ams, na yi bankwana da wanda ya ziyarce mu jiya. Kenan wada'atu, na yi bankwana, kenan fi'il da fa'il, sai maf'ulu bihi mansub. Allazi kenan ya zo gurin maf'ulu bihi mansub. Sai jumla wanda za a riga ta da harafi na jarra ta uku da yake da buƙata, shine sai ka ce ma ra'ayuka fi hazal kaza. Ma ra'ayuka, misali zaka sayi riga, fi hadal qamis. Ma ra'ayuka fi hadha sirwal, me ra'ayinka, menene ra'ayinka akan wannan wando, ko menene ra'ayinka akan wannan riga? To fi kaga hadha ya zo shi kawai. Kowace irin jumla kana da damar ka haɗa. Abinda da yake so ya ka gane cewa fi ya zo shi, amma hadha yana nan a matsayin shi na hadha. Man kuma sai ya zama ja'a man, fa'il da'iman marfu, amma nan sai ya ce ma ja'a man. Man a nan shine fa'il ɗinka, ai man ma'ana alladhi ja'a man nadaituhu. Ashe muka ce da farko man nadaituhu, nadaituhu ma wata jumla ce daban, amma kuma jumla ce haɗin wannan dan bayanin ya fita. To bayan fi'il akwai fa'il, saboda la fi'ila bila fa'ilin, duk inda aka yi aiki akwai wanda ya aikin. To ja'a man nadaituhu, man ɗin nan shine a gurin fa'il, amma ya ɗau man ɗin shi irin ta da. Yawwa, abin da yake so mu gane kenan. Ina ga darasin zai tsawo, anan zan takaita. Darasin mu dai na gaba zai kasance a anwa'ul i'rab. Almuhim dai abin da muke da buƙata mu gane ka'ida, sannan kuma mu gane yanayin yadda a mabani yake kasancewa, ko harafin jarra ya shige shi zai kasance a halin shi da aka san shi, ko kuma gurin maf'ul bihi ya zai kasance a halin shi da aka san shi. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.